A kai su Mina. Saboda haka yau ne alhazai suke fita ko suka fara fita zuwa Mina. Muna kira ga alhazai na ƙasarmu na Najeriya baki ɗaya da kada su manta da ƙasarmu, irin halin da muke ciki, kuma kowa ya yi don Allah. Ba sai ka je ka sa kyamara kana selfie kana addu'a wa ƙasa ko shugabanni ba. Irin wannan addu'a ba ta da amfani, domin yana da wahala ka iya yin kokowa da ikhlasi da shaiɗan cewa ba kana son a ga kayi ba ne. In ka zo sujuda ne ba tare da ma wani ya sani ba za ka yi lokacin da kake Arafa ka ɗaga hannu, ko lokacin da kake Mina, ko lokacin da kake Muzdalifa, ko lokacin da kake hanya zuwa wajajen waɗannan sha'airul mashaa'ir, ya zama ka ɗaga hannu ko ma ka yi a zuciyarka ka roƙi Allah tabaraka ta'ala mafita a ƙasarmu. Muna cikin wani ƙangin da in ba Allah ba tabaraka ta'ala ba wanda zai hidda mu a wannan ƙasa, domin ita ce ƙasar da ta rage wadda cikin Allah yawa arziki kuma yawa al'umma. An kunno mata wuta gabas da yamma, kudu da arewa. An kunna mata wuta a wajen malantaka, an kunna mata wuta a wajen shugabanni, an kunna wuta a wajen jami'an tsaro. Babu inda ba a kunna wuta ba. An kunna wuta wajen matasa, an kunna wuta wajen mata, an kunna wuta wajen 'yan kasuwa, an kunna wuta wajen masana'antu. Babu inda ba a kunna wuta ba. To muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya yaye mana albarkar ayyukan da za a yi da irin lokacin da muke ciki na wannan kwanaki masu albarka. Mu roƙi Allah, alhazai ku roƙi Allah, ku roƙa mana Allah. Allah tabaraka ta'ala ya gafarta muna, ya yaye muna bala'in da muke ciki. Sa'annan alhazanmu na jihar Zamfara, kar ku manta da jihar ku. Ko jiya an kira ni a Barkeji, wanda Barkeji a can kabarin kakana yake, Masha'au. An kashe mutane biyar, huɗu suna asibiti yanzu, ban sani ba hudun ko sun karasa ko kuma suna nan raye. An yi ruwan shuka na ɗaya, an yi ruwan shuka na biyu, na biyun an je an bazama ana shuka, yan ta'adda sun hana, duk sun korike mutane daga gonaki gaba ɗaya. Yanzu sun lashe takobin ba dai noma ba bana. To Zamfara alhazai, ku yi addu'a, ku yi addu'a da ikhlasi da kaskantar da kai, babu alfahari. Ku roƙi Allah mafita a jihar Zamfara. Allah kaɗai ne zai ba mu mafita a jihar Zamfara. Ba wani wanda zai ba mu mafita a jihar Zamfara in ba Allah ba. Duk wani wanda zai ce zai ba ku mafita a jihar Zamfara, na rantse da Allah ƙarya yake yi, wallahi ƙarya yake yi. Yau a yi haƙuri da wannan kalma da na faɗa, ƙarya yake, ba mafita a jihar Zamfara in ba Allah rabbul alamin ba. Ku kuma Zamfarawa da muke cikin bala'i, wanda nan ne tushen bala'i na arewa maso yamma, mu yi tawassuli da addu'a alhazamu. A sunna ana tawassuli da addu'a wani. Yadda ake tawassuli shine: Allah, ina roƙonka da addu'ar wani da yake muna, ka ba mu kaza, ka kare mu daga kaza. To mu Zamfara mu yi tawassuli, mu yi sujuda ga Allah, mu yi nafulfuli, mu yi ainihin azumin Arafa, mu yi addu'a, mu ce: Allah, muna roƙonka, muna tawassuli da addu'a alhazanmu da alhazan Najeriya da alhazan ƙasashen musulmi da suke tausaya muna. Allah, muna tawassuli, muna roƙonka da addu'a alhazan nan, Allah ka yaye muna bala'in da muke ciki jihar Zamfara da arewa maso yamma da Borno da sauran wurare da muke cikin bala'i. Muna tawassuli da addu'ar alhazanmu waɗanda suke muna na duniya baki ɗaya da na jihar Zamfara da na jihohi, kowa ya tawassuli da addu'ar alhazai. Allah yana karɓa irin wannan addu'a ɗin, Allah yana karɓa. Shi yasa a lokacin da Umar ɗan Khattabi ya zo a sallar roƙon ruwa, ai abin da yake nan ya ce ana can da muna neman muna tawassuli da addu'a Annabi Muhammad ya sama ya sama mana ruwa, a sauka mana ruwan sama. Yanzu muna addu'a, Annabi ya rasu bayan, yanzu muna addu'a da ainihin baffan manzanka, shine ainihin Abbas. Sai Abbas ya addu'a, a ce amin. Eh, bayan yayi addu'a an ce amin, sannan kuma sai a koma gefe kuma sai a ce: Allah, muna roƙonka da addu'ar da Abbas ya yi muna. To haka za mu yi roƙo, mu roƙi Allah da addu'ar da alhazanmu suke mana. Ana yin haka, shine sunna ne, yana cikin tawassuli wanda musulunci ya yarda da shi. Zamfarawa, ku roƙi Allah ku a can da an Makka, mu kuma da annan Najeriya mu roƙi Allah da addu'a, Allah ya tausaya mana, Allah ya gafarta mana, ya yaye mana irin bala'i da fitina da muke ciki a jihar Zamfara. Allah shi kaɗai ya san yawan fitina da bala'in.
Amma duk wani wanda ya ce muku zai muku maganin wannan, ƙarya yake, wallahi ba zai iya ba. Kawai in Allah ya ga dama sai ya buɗe sababi, ya buɗe ƙofar da abin zai kai ƙarshe, sai ya koma tarihi kawai. Domin irin waɗannan fitintunu ba yau aka saba ba, amma sun zama labari. Ya Allah, muna roƙonka, wannan fitina da muke ciki a Najeriya, Borno da ainihin arewacin Najeriya da kudancinta da ainihin dukkan matsin da muke ciki, Allah muna roƙonka, Allah ka sa wannan abu ya zama tarihi.